Sunana Aliyu Lawan Mai Goro, wanda aka fi sani da Aliyu Mai Kankana Railway Station Market. Duk mutumin da ya laifi ya ga ya yi kuskure ya nemi a yafe mai, akan yafe mai. Amma akwai laifin da ya kamata a ce mutum ya san sanda zai yi laifi. Akwai laifi da ake yi na kuskure, akwai kuma na ganganci. Na kuskure, in mutum kuskure ya yi ya nemi a yafe mai, ana yafe mai ko a musulunci. Amma na ganganci, mutum ya san abu laifi ne ya yi laifi, to ni ban ga dalilin da zai ce a yafe mishi ba, domin wani ma idan aka ce an yafe zai ƙara zuwa shi ma ya yi daidai kwatankwacin abin da wannan ya yi, domin ya san cewa idan ya ce talakawa su yafe mai, za su yafe mai. Amma mu Allah ne ya sani, wannan laifi ba mu san zuciyarsu ba, sun yi abu sa kuskure ne ko kuma sun yi abu sa ganganci ne. Idan abu sa kuskure suka yi, ni a karan kaina ko ni zan iya yafe musu, na ma yafe musu in a kuskure suka yi, amma in a ganganci ne ba zan yafe musu ba.
Suna Abubakar Baba. A halin gaskiya, tun da ya fito neman afuwa, ya kamata mutane su yafe masa. Duba ni da kada su kalli laifin da ya aikata, a duba alkhairin da ya yi. Domin kasancewa duk ɗan adam da aka baya shugabanci, sai abun da aka gani, sai abun da Allah ya sa ya yi. Shi dai muna mai kyakkyawan zato, duk da ta wasu wurare ya gaza. To amma tun da har ya iya fitowa ya ce mutane su yafe mai, ni ma ina roƙon mutanen da su yafe mai, mu dai mun yafe masa.
Injiniya Muhammad Adamu daga Rigasa. Lokaci ya yi wanda ya kawo ƙarshen mulkin, kuma 'yan kwanuka kaɗan suka rage, kuma shi kanshi ya fito ya yi godiya kuma yana roƙon jama'a su yafe mishi ga abubuwan da suka faffaru. To, Muhammadu Buhari ajizi ne kuma mutum ne kamar kowa. To, dole ne 'yan Najeriya mu yi haƙuri mu yafe mishi da kurakuran da suka faru. Kuma duk da cewa dai abubuwa sun faffaru na rashin jin daɗi da jama'a suka yi, amma dai an samu wasu abubuwa da yawa a mulkin nashi duk da matsalolin da suka faffaru.
Na Maman Niga, gaskiya yana da kyau inda sun roko gafara yafewa. Allah ya ce mu diga yafe saboda mu ma yafe mana. In baka yafe ba, ba za a yafe maka ba. Yana da kyau kuma mu ma mu yafe saboda hanyar su su ma ya gyaru, namu ma ya gyaru.
To amma Maman Niga, kina ganin in mutum ka ji mutum yana cewa a yafe, anya bai yi abin da ba daidai ba kuwa? In ba rami, me ke kawo maganar rami?
To, kaga Allah ne kawai zai yi ma mutum shari'a, amma ba dan adam ba.
To a naki ɓangaren kin yafe kenan?
Na yafe.
Kin yafe ma shugaban?
Na yafe.
Duk abin da suka miki?
Duk abin da su yi na yafe.
Kenan da suka ce a yi a roƙa, suka roƙa a yafe, sun yi daidai kenan?
Sun yi daidai. Sun yi abu mai kyau. Don abin da Allah yana so kenan, ya ce a yafe. Duk wanda ya roko yafewa, ya ga ya yi kuskure ne, shi yasa ya yafe. Shi yasa ya roko yafewa. Mun yafe musu. Ni a guri na na yafe.
Sunana Muhammad Bello Ahmadu. Zai iya yiwuwa one way or the other ya ɓata ma wani rai ko ya ɓata ma wasu rai. So kaga in ya shi wanda ya ɓata ma ran bai zo ya faɗa mai cewa gashi Muhammadu Buhari ka yi min abu kaza, ka min abu kaza, ban ji daɗi ba. Kaga zai sa zai ajiye ne a ran shi ko in ce a zuciyar shi. To shi kuma gwamnonin da shugaban ƙasan da suke suna neman yafiya ne daga a hannun al'umma. Zai iya yiwuwa sun taɓa su ba da saninsu ba, kuma zai iya yiwuwa kuma sun taɓa su da sanin su, suna neman yafiya. So kaga ma haka abu ne mai kyau. An san cewa ko mutum ajizi ne ake cewa.
Tara kake baka cika goma.
Yawwa, to kaga abu ne mai kyau dai gaskiya. Abin da suka yanke abu ne mai kyau kuma saboda su samu su koma gidansu lafiya su kuma huta lafiya idan suka sauka.
Bangaren ka yafe kamar yadda ya buƙaci a yafe?
A ni na yafe wallahi, ni na yafe cancani, ba ma abin da ma dai zan ce ya min.
Sunana Umar Ibrahim Tsiga. Eh to kaga wannan abu ne wanda bai dace ba gaskiya. Kai kanka a matsayinka na shugaba, duk da dai ka san kayi abu iya abu, ko da yake kana tunanin wato baka saba ma kowa ba, kamata a ce kai a matsayinka na shugaba kafin ka sauka ka nemi gafarar mutane. Duk da dai akwai wanda za ka yi mawa baka sani ka yi ba, ƙwarai kuwa. Hakan ya dace ya yi, kuma abin da ya yi gaskiya abu ne wanda mai kyau. Tunda kaga ya fito fili ya nuna eh lallai akwai kurakuran da ya yi wanda bai sani ba da wanda shi kanshi ya sani din, wanda ya san ya saba mutane. Akwai wa'ansu matakai wanda ya ɗauka a matsayin shi na shugaba, wato domin ci gaban ƙasa da sauransu, wanda dole ya san cewa dole wa'ansu ba za su ji daɗin hakan ba, kuma dole zai taɓa wa'ansu daga cikin al'umma.